الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لكل عند جهلي وهيرتي. فيا ربي متأني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. وبعد، أيها المستمعون الكرام، فأيكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau idan Ubangiji subhanahu wataala ya yarda za mu tashi a Suratul Isra. Ita ce sura ta wajen 17 da 18. Yawwa, 17 ko? Za mu tashi a Suratul Isra. Sannan a cikin wannan sura, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yarda, za mu ji mu'ujizozi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan za mu ji darajojinsa duk a cikin wannan sura. Za mu ji kuma makamai makamai na Annabi Muhammadu, irin yadda ya yi wa shauran annabawa fincinkau, da kuma irin halittu na Ubangiji subhanahu wata'ala da ya halitta, da kuma fassarar ayar wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu wa ma hiya illa zikra lil bashar. Duk a cikin wannan sura din za mu ji abin da waɗancan ko wancan aya take nufi kafin mu je kanta. Sannan za mu ji sallah wannan da muke yi, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiyayya ya je ya karɓo ta, da kuma ainihinta, da kuma dalilin da ya sa aka rage ta ta koma yadda take kamar yanzu. Da muna da sallah guda 50 lokacin da aka bai wa Annabi Muhammadu, ya dinga zuwa, ya dinga zuwa, sai da aka rage ta dawo biyar, an rage 45. In ba Allah ba, in kuma ba dan manzon Allah ba, babu mutumin da a hankalce a ce abu ₦50 ka ce a saye shi shine abin da za ka iya sayarwa, kuma a ce ana neman rage ka ce ka rage 45. Ragin hankali ba zai kama ba. To dan dai masu abin ne da kuma mai abin, shi yasa ya dinga ragewa, ya dinga ragewa, sai da ta zamanto guda biyar. Wankan janaba ma da za mu ji ba guda ɗaya ba ne, amma ta dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangiji subhanahu wataala ya mai da shi ƙwaya ɗaya. Sannan za mu ji irin ilimi wanda Ubangiji subhanahu wataala ya baiwa Annabi Muhammadu, shine ilmul awwalina wal akirina. Ya bashi ilimin mutanen farko, ya kuma bashi ilimin mutanen ƙarshe. A cikin wannan surar, wa najidu anna Allaha khalaqa ad-dunya wal akhirati li Muhammadin. Za mu ji Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci duniya da lahira ne saboda darajar Annabi Muhammadu, ba wai dan Annabi Muhammadu ba, a'a, saboda darajarsa. Yawwa, ai shi ba abin da zai yi da duniya, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci duniyar ne saboda darajarsa kawai. Mu ma duk abin da yake cikin duniya, Allah ya ce ya halicci abin da yake cikin duniya ne don mu. To in ku za a halicci abin da yake cikin duniya don mu, to kuma manzon Allah shine aula da a halicci duniya da lahira saboda darajarsa ko? Yawwa. Wannan aya ko kuma wannan sura makiya ce ko? Sai dai ayoyi guda takwas su ne waɗanda ana gaba makiya ba ne.
Tun daga wa in kadu la yaftinunaka anil ladzi auhayna ilayka litaftari alaina ghaira wa idhan lattakazuka khalila wa laula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan la adhaqnaka dhifal hayati wa dhifal mamat thumma la tajid laka alaina nasira wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasunaka khilafaka illa qalila sunnata man qad arsalna min qablika min rusulina wa la tajid li sunnatina tahwila aqimi salata liduluki shamsi ila gasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Waɗannan ayoyi guda takwas aka ce su ne ba makiya ba. Sannan wannan sura tana da ayoyi 110 ko kuma 111. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان الذي، tsarki ya tabbata ga wannan, allazi asra bi abdihi, wanda ya tafiyar dare da bawansa, walam ya kulli Muhammadin, walam ya kulli habibihi, walam ya kulli nabiyihi, sai ya ce bi abdihi, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kuɓutar da ita wannan al'umma din kada abin da Yahudawa da Nasarawa suka yi. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya so ya kiyaye mu, sai ya tabbatar mana da cewa Annabi Muhammadu bawansa ne. Shine sai ya kira shi da sunansa na bawa, bai ce Muhammadu ba, bai ce Habibu ba, bai ce Nabiyi ba, sai ya ce subhanallazi asara bi abdihi. Da inda ka ji abdu wajen gurare guda nawa wanda Allah yake nufin, duk inda ka ji ya ambaci wannan abdu din, to da Annabi Muhammadu yake. Subhanallazi asara bi abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa annahu lamma qama Abdullahi. Duk inda ka ji wannan, da Annabi Muhammadu yake. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya tafiyar dare da bawansa, shine Annabi Muhammadu, lailan aiki da aminan laili, yankin dare, ba daren ba ne sukutun aka yi Isra'i da Miraji, wani yanki ne daga cikin dare din. Hazihi nazalat, wannan sura din ta sauka fi Isra'in Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cikin tafiyar dare da aka yi da manzon Allah. Asra bihi, an yi tafiyar dare da shi, bi Makkata, daga garin Maka, lailata 27 min Rajabin, watan Rajab yana 27. Kuma watan Rajab yana 27, ranar Litinin aka yi Isra'i da Miraji da Annabi Muhammadu. Haka kuma ranar Litinin dai aka haifi shi Annabi Muhammadu din. Haka kuma ranar Litinin ya fita yana mai hijira daga garin Makka zuwa Madina. Haka kuma ya da zango kafin ya isa Madina, ya kuma isa garin Madina ranar Litinin. Haka kuma aka fara masa wahayi ranar Litinin, kuma haka ya bar duniya ranar Litinin. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya wannan tafiya da annabinsa ranar Litinin, watan Rajab yana 27. Wa huwa sallallahu alaihi wasallama, shine Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa usriya bihi ila sama'i, an yi tafiya da shi zuwa sama, yawmil isnaini, ranar Litinin. Wa karaja min Makkata muhajiran yawmil isnaini, wa wasala al madinata yawmil isnaini, wa tuwaffa sallallahu alaihi wasallama yawmil isnaini. Kullu taqallubatihi, dukkan jujjuyawar mai tsira da amincin Allah, tusadifu yawmal isnaini, tana dacewa ne da ranar Litinin. Wala Allah sirru fi zalika, ba mamaki sirrin da yake cikin wannan, annahu huwa sanil hadarati, Shine na biyu a cikin hadarar Ubangiji, kama annallaha tabaraka wa ta'ala lahul ahadiyatu, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓar wa kansa al'ahadu, ma'ana shi shi kaɗai. To far rasulu sallallahu alaihi wasallama huwa sani, shi kuma manzon Allah shine na biyu. Fali haza, saboda haka ja a yawmul isnaini, sai ta zo ranar Litinin, huwa allazi sanil ayyami, ita ce rana ta biyu. Wa adwarihi sallallahu alaihi wasallama, dukkan kewayawan manzon Allah takan faru ranar Litinin ne. Ba ta sallallahu alaihi wasallama fi baiti Ummi Hani, manzon Allah ya kwana a gidan wata 'yar uwar Sayyidina Ali da ake kira Ummu Hani, bi Makkata, a garin Maka, na'iman, yana bacci, bainar rajulaini, tsakankanin mutane guda biyu. Fa atahu Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya zo masa, ba'da naumin nas, bayan mutane gaba ɗaya sun yi bacci. Bidayati adwarin, sai ya zo mata bidabatin, da wata dabba, adwala minal himari, ta fi jaki girma, wa aksaru minal farasi, amma kuma bata kai doki ba. Fa aiqazan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sai ya farkar da mai tsira da amincin Allah, wa shaqqa qalbahu, ya tsaga zuciyarsa, wa gasalahu bima'i zamzamin, ya wanke zuciyar manzon Allah da ainihin wato ruwan Zamzam. Wa atahu bidabbatin, ya zo masa da wannan dabba din. Qala lahu, sai ya ce da shi: inna rabbaka yunadika, Ubangijinka ne yake kiranka, li karamatan ma akramaha biha abadan ko abdan qablaka. Ubangijinka ne yake kiranka, zai maka wata kyauta bai taɓa yi wani bawa ba kafin kai, kuma daga kai idan ya kyautar ba zai yi wani bayan ka ba. Hazihi dabbatu, wannan dabba ɗin da ka gani, murakkabuka, ita ce abar da za ka hau, wa hafiruha ma'a basarha. Ya ce duk da wannan dabbar da kake gani ta fi jaki, bata kai alfadari ba, amma yanda Allah ya tsara ta, iya inda ta hango iya nan za ta sa kafarta. Daga garin Makka taku ɗaya ta yi zuwa Baitul Muqaddas. Wannan ita ce ainihin wato burakar da manzon Allah ya hau yayi Isra'i. Aina ma waqa basaruha, duk inda iya ganin ta ya kare, waqa hafirha, to nan kofatanta za ta saka. Fa arada sallallahu alaihi wasallama, he manzon Allah ya yi nufin an yarkaba, zai hau ita wannan baraka din. Famta na albiraq, sai ita wannan baraka din ta kama tutsu cewa manzon Allah ba zai hau ba. Fa qala lahu Jibrilu, sai manzon Allah, mala'ika Jibrilu ya ce da ita wannan dabbar: mahalan, ki ba a hankali ya ke baraka. Abi Muhammadin taf'alu hadha, da annabi Muhammadu kike wannan? Wa huwa akramul awwalina wal akhirina, gashi kuma shine mafi girman daraja a wajen Allah tun daga mutanen farko har zuwa mutanen ƙarshe. Fakajala, shikenan baraka sai ta ji kunya, wasta hayi, sai ta bar wannan tsalle ɗin da take. Fi ruwayatin ukura, a wata ruwayar sai ta ce to taji za ta bari manzon Allah ya hau bayanta, amma da sharaɗi tun da shi ne zai ceci mutanen farko da mutanen ƙarshe, shi za a baiwa ceto, to ya yadda zai sa ta a cikin cetonsa. Annabi Muhammadu nan take ya ce an saka ta a cikin wannan ceton, ba maganar sai mun je Isra'i mun je mun dawo mun tambayo ba, saboda me? Kayan Allah na annabi Muhammadu. Kawai ya ce an saka ta, shikenan sai ta bari manzo alaihi salatu wassalamu sai ya hau bayanta. Fakaraja min arqihil wardi, nan take sai ta kama wani gumi yanda ka san turaren wardi. Farakiba sallallahu alaihi wasallama, fawaka a hafiru dabbati, nan take wannan kofatan ainihin wato dabba din sai ya taka fi Baitul Maqdis, a ainihin wato Baitul Muqaddasi. Fa fara Jibrilu, shi ma mala'ika Jibrilu ya sa kafarsa a nan. Wa qala, sai ya ce: hadhihi hilqatu, wannan gurin da ka gani, marbadul anbiya, inda annabawa suke ɗaure dabbobinsu ne. Fara baɗa sallallahu alaihi wasallam biha baraqahu, manzon Allah sai ya ɗaure wannan dabbar tasa inda shauran annabawa suke ɗaure abin hawansu. Wada kalal masjida, sai ya shiga masallaci.
Wa wajada jami'al anbiya'i wal mursalin, sai ya samu annabawa 124,000, ya samu mursalai 312, tunda shine na 13, suna jiran sa sufufan, sun yi sahu, yantazirunahu, suna sauraron sa, li yusalli bihim imaman, ya zo ya wuce gaba shine liman, su kuma mamu. Ko ye musu sallah su mamu, shauran annabawa ɗin, shi kuma ainihin wato liman. Shine a Yusufun Nabhani yake cewa ko fal anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baital maqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al imamu wa kulluhum ma'muma. Manzo alaihi salatu wassalamu haka ya wuce ya musu sallah. Fa salla bihim sallallahu alaihi wasallama imaman waqafa ala sakhrati. Manzon Allah sai ya aje kafarsa akan wata marmara, amma aje kafar ke da wuya, wa asara qadamahu alaihi, nan take sai ta lotsa ila yaumina haza, har yanzu kuma a haka take. Saboda me? Wane ne Annabi Muhammadu? Bambancinsa da shauran mutane, in dai ya taka dutse zaka ga sawunsa, amma idan ƙasa ya taka ko ba za ka ga sawun shi ba. Kai kuma in ka taka dutse ba za a ga sawunka ba, in kuma ka taka rairai za a ga sawunka. Manzon Allah ba haka yake ba. Falamma jalasa, yayin da ya game musu sallah ya zauna, ƙala sai ya ce a ɗashtu a ɗasha, ya ce to amma fa kishirwa nake ji, kuma kishi sosai. Ma sabaqa li misluhu qaddu, ban taɓa jin kishi irin wannan ba. Nan take fa utiya bi ina aini, sai aka kawo manzon Allah ƙwarya guda biyu ko kofuna guda biyu. Ahaduhuma kamrun, ɗayar giya ce, ba giya irin wannan tamu ba, amma dai giya ce. Yawwa, wal akhar labanan, ɗayan kuma madara ce. Fasharibtul labana, manzo Allah ya ce sai na ɗauki nonon sai na sha. Sharibtuhu, na sha wannan nonon, hatta baqaitu qalilan, yace ɗan kaɗan na rage. Wa qala Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya ce to alhamdulillahi allazi aka rajat kalfidrata, na yi wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya, wannan nonon da ka shanye to gaba ɗaya al'ummarka duk waɗanda za su shiga aljanna su ka shanye. Da ka shanye nonon duka ba wanda zai shiga wuta. Walau sharibtal kamra, amma da giyar kuma ka sha, ya ce wallahi kana barin duniya la irtaddat ummatuka, da gaba ɗaya mun koma Kirista. Da jiya kowa can yana gidan coci kawai muna ihun banza ye da ba da kawai. Wannan Allah bai sha ba. Da mala'ika Jibril ya ce masa da ka shanye nonon duka kuma ba wanda zai shiga wuta, manzon Allah ya ce duha alai, ba ni shauran to ni shanye. Da sai ka gama zage-zagen ka, ka gama ciwo manzon Allah mutunci, kuma ka je ka shiga aljanna. Duk da hakan ma shi bai ki ba. Mala'ika Jibril ya ce a'a, juffal qalam, Allah ya riga ya rubuta iya waɗanda ka sha ɗin kawai su ne. Haka za ƙaddara Allah tabaraka wa ta'ala, haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ma.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Ko da mai tambaya zai taimake ka, Ubangiji subhanahu wata'ala kisar Annabi Ibrahim shi caye wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi, malakutas samawati. Shi kuma nan sai ya ce da manzon Allah a linuriyahu min ayatina. Can kuma a kisa Annabi Ibrahim bai ce min ba. Menene bambancin? Bayan kuma gashi Annabi Muhammadu shine sama da Annabi Ibrahim. To shi Annabi Ibrahim an nuna masa iya abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta ne kawai a iya sama da ƙasa, a nan tajallin Annabi Ibrahim ya ƙare. Yauwa, shi ko Annabi Muhammadu akwai gurin da ya je ɗin, gurin da ba sama bane ba ƙasa bane, bai ga komai na ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala a nan ba. Shi yasa sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce min ayatina. Shi kuma Annabi Ibrahim ba a sa min ba, saboda abin da ke sama da ƙasa ne kawai aka nuna masa.
Wa ataina ko?
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, mu ne waɗanda muka kawo wannan littafi Alƙur'ani muka baiwa Annabi Muhammadu, sannan kuma muka sauke sura sukutum wacce take magana akan Isra'i da Mi'raji na Annabi Muhammadu. Wa ataina Musa alkitaba, mu ne muka baiwa Annabi Musa littafinsa na Attaura, waja'alnahu, sai muka saka shi, shi littafin na Attaura, ai hudan, hali kaunihi hudan, kasantuwar Attaura mai shiryatarwa ce, libani Isra'ila, ga mutanen Bani Isra'ila, su ne kabilar Annabi Musa, Allah tattakizu, cewa abin da ke cikin Attaura kasiriki min duni, koma bayana, wakilan tafawwiruna ilaihi umurakum, wanda za ku dinga sheƙa lamarinku gare shi. Allah ya ce mun hana su a ciki, mu ne duk wata tambaya in za su tambaya, in za su yi roƙo ko bauta, mu ne wanda za su yi wannan. Zuriyatan, suna daga cikin zuriya ne, man hamalna ma'anuhin, wanda Annabi Nuhu ya ɗauka, fi safinati, a cikin wannan jirgin ruwa ɗin. Innahu kana abdan, shi lallai Annabi Musa ko kuma shi a Annabi Nuhu ya zamanto abdan, bawa ne, shakuran, kasira shukuri, mai yawan godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ko dama sunansa Abdul Gaffar ko?
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. وقضينا ma'ana أوحينا, sai muka yi wahayi, ila bani Isra'ila fil kitabi, a cikin littafinsu na Attaura muka yi wahayi cewa la tufsidunna fil ardi, ai ardu Shami, bil ma'asi, kar ku ɓata ƙasar Sham da saɓo, marrataini, karo na biyu, wala ta'alunna, kar ku yi ɗagawa, ulwan kabiran, ɗagawa mai girma, ai tabaguna bagayan aziman, ku yi zalunci, zalunci mai girma. Fa idza jaa wa'du.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Kuma baka ta kara da daddare. Allah mamaki kuke.
Hankali na wajen gani.
Kai, kawai ka tsaya ka baka ji wane ne ba, ai ba a sa zuciya biyu ba, ba dai kana saurara ba. Yauwa, ana ajiye mashi. Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-dar wa kana wa'dan maf'ula. Fa idza jaa wa'du ulahuma, ay marratil fasadi, idan kuma kuka sake ainihin wato wannan barna ɗin karo na biyu, to ba'asna alaikum ibadan lana, za mu turo muku wasu bayi daga cikinmu, uli ba'asin shadidin, ashabu quwwatin fil harbi, ma'abota tsananin ƙarfi wajen yaƙi. Fajasu, sai su dinga kaiwa da kawowa, ya taraddadu li dalabikum, suna kaiwa da kamowa da kawowa, kilalar dari, ai wasu diyarikum, tsakiyar gidajenku, dan su muku me, liyaqtulukum, domin su kashe ku. Wa kana wa'adan, wannan alkawari ne, maf'ulan, abin aikatawa. Wa qad afsadul ula, da aka ce musu kasi barna, kuma sai suka yi barnar da farko. Barnar da suka yi shine bi qatali Zakariya, suka kashe Annabi Zakariya. Fa ba'asallahu alaihimul Jaluta wa junudihi, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo musu Jaluta da rundunarsa. Wa qataluhum, suka yaƙe su, wasa bau auladahum, suka ribace 'ya'yansu, wa kharabu Baital Maqdas, sai da suka rushe garin Baital Maqdas gaba ɗayansa, saboda Allah ya ce musu kar su yi sabo, sun aikata babban sabon kuma shine kashe annabawa. Su ko mutanen Bani Isra'ila, Duk wannan abin da suke a Falasɗinu, har yanzu gani suke dan sun kashe wani musulmi ba su da alhakin komai kawai. Saboda me? Iyayensu da kakanni sun kashe annabawan Allah, kuma wannan shine takidinsu har gobe. Summa radadna lakumul karrata, ai ad-daulata wal galabati, sannan ko muka sake maimaita musu wannan daula ɗin da kuma rinjaye, alaihim, akan su, ba'ada mi'at amin, bayan shekara 100. Wa amdadnakum, kuma muka daɗe ku, muka ƙarfafe ku, bi amwalin, da yawan dukiya, wa banina, da 'ya'ya maza, wa ja'alnakum, muka saka mafi aksarinku, nafiran ashiratan, kuka zamanto 'yan uwa. Wa qulna, sannan sai muka ce:
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد الحرام مسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
In ahsantum bi da'a, idan kuka kyautata ga biyayya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuka bi Allah, kuka bar saɓo, Allah ya ce ahsantum li anfusikum, kun kyautata wa kawunanku, li'anna sawabahu laha, domin ladan da za a bayar na kyautatawa ɗin, na biyayyar, kanku za a ba. Wa in asatum bil fasadi, in kuma kuka sake munanawa, kuka yi barna da saɓon Allah, falaha isa'atukum, alhakin da za a bayar ɗin yana kanku. Wa idza jaa wa'adul akirati, ka gani ko? Wa'adul akirati, fa idza jaa wa'adu marratan akiratan ne fa. Yawwa, ba alƙawarin lahira ba. Yawwa, fa idza jaa wa'adul akirati, yayin da kuma wani alƙawarin ya zo daban, ba'asnahum, sai mu turo musu, liyasu'u wujuhakum, ay liyahzinukum bil qatli, domin su muna muku, su ɓata muku rai, su dinga kashe ku. Idan kuka sake ɓata mana kuma karo na biyu, haka za mu sake taso wani kuma shi ma nan ya sake yin maganin ku. Shine fa idza jaa wa'adul akirati, ai ba'asnahum liyasu'u wujuhakum, sai mu taso wanda zai munana muku bil qatli, da kashewa, wasabai, da riba cewa, hazanan, bakin cikin kwa, yazharu fi wujuhikum, wanda kowa ya ganku ya san kuna cikin damuwa. Wal yadkhul al masjida, domin kuma ya shiga wannan masallacin Baitul Muqaddasi, fa yakribuhu, ya rushe shi saboda ranku ya ɓaci, kama dakaluhu, ai kama karabuhu, kamar yadda aka rushe shi, awwala marratin, farkon shuɗi, lokacin da kuka saba wa Allah kuka kashe Annabi Zakariya. Wali yutabbiru, domin Allah yuhliku, ya halakar da ku, ma alau, ma galau ko a alaihi, abinda kuka yi shishigi, kuka yi gululi na saɓan Allah, tatbiran ai hilakan, halakawa. Wa qad afsadu thaniyan, kuma sun sake yin saɓan Allah ɗin karo na biyu, bi qatali Yahaya, suka kashe Annabi Yahaya. Fa ba'asallahu alaihim Bukutu Nasar, sai Allah ya turo musu Bukutu Nasar. Shi fa ba musulmi ba ne, amma kuma ya kama kisan su. Shi ma da za a tambaye shi don me yake kashe su, shi ma bai sani ba. Faqatala minhum 70,000, sai da ya kashe mutum 70,000. Saboda me? Allah ya riga ya gaya musu, wa in uttum udna. Yawwa, idan kuka sake mana sako, haka kuma za mu sake azabtar da ku. Za mu ji shi kuma na ƙarshen ko mu ji.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Asa rabbukum, Ubangijinku ya kusa, an yarhamakum ba'da marrati saniyati, bayan wannan karo na biyu din Ubangiji ya so ya kusa ya ji kanku, amma da sharaɗin in tubtum, idan kuka tuba. Wa in uttum ilal fasadi, Allah ya ce idan kuka sake komawa kashe mana manzanni, to udna, mu ma za mu koma, wa qad adu, kuma ba su daddara ba, sai da suka koma ɗin, bi takazibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wasiƙun da manzon Allah yake turawa guri-guri, su kaɗai ne Yahudawa suka yaga wasiƙan manzon Allah. Amma duk inda yake kaiwa, ko dai kaji sun ce sun miƙa wuya sun bi, ko kuma su yi kyakkyawan lafazi cewa ka je Allah ya taimake ka.
Amma Yahudawa yayyaga takardar suka yi, suka ce ɗan aiken ma ba dan ba a kashe ɗan aike ba da ba zai koma ba. Ɗan aiken kuma haka ya zo ya gaya manzan Allah, manzan Allah ya ce tab, to yanda ku suka yayyaga takardar nan, Allah ka yayyaga mulkinsu. Haka aka yi fata-fata, labari ya je ya same su, ai manzan Allah ya yi addu'a ya ce Allah ya fata-fata da mulkinsu. Sai suka haɗa kuma takardun bayan sun riga sun yayyaga. Nan ma sai aka sake musu addu'a, bayan sun haɗa takardun kuma sai suka ƙone. Allah ya ce to yanda kuka haɗa takardun nan wasiƙa manzo Allah kuka ƙone, to haka kuma ƙarshen duniya bayan kun rabu kuma za ku sake taruwa a guri ɗaya, haka kuma za a sake muku irin wannan kisan. To yanzu akwai Hitler ko? Yawwa, wanda kaga shine na baya-bayan nan, kaga shi ma ba musulmi ba ne. Haka ya dinga kashe su, shi ma da za ka tambaye shi me dalili shi ma bai sani ba. Haka kuma ya watsa su a duniya. To yanzu wannan watsawar ita ce kuma yanzu suke taruwa taruwa ta ƙarshe, suke sake komawa wannan gurin. To yanzu kuma daga sun yi wannan taron, matuƙar suka koma, to kuma dama wannan taron za su yi shi ne ƙarshen duniya. Yawwa, to a nan kuma za kuma a kashe su ga baki ɗaya. Shine wa in uttum uduna, idan kuka sake komawa za mu sake komawa. To sun ƙaryata manzo alaihi salatu wassalamu, duk irin matakan da za su ɗauka na wajen su kashe shi, Allah ne kawai yake kare shi. Fasallada alaihimun nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya hore wa manzon Allah su bi qatl quraizata, kabila ce daga cikin Yahudawa. Allah ya baiwa manzon Allah ya kashe waɗannan mutane. Wa nafayan Nadir, su kuma Nadir aka kore su, shine sai suke ciccire dabinai waɗanda suke amfani da shi da aka kore su daga garin Madina. Wadda raba alaihimul jizya, Ubangiji subhanahu wata'ala sai kuma ya ɗora musu haraji. Waje alna jahannama, sai muka saka wutar jahannama lil kafirina, ga kafirai, hasiran ay muhbisan, a tsarewa, wa sijinan, ita ce kurkukunsu.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani din, yahdi, yana shiryatawa, lillati hiya aqwamu, waɗanda suke fi ƙarfi wajen bin ainihin wato tafarki na Ubangiji subhanahu wata'ala. To shi ƙur'ani yana shiryatawa ga hanya ce wacce tafi kowace hanya ƙarfi, shine ila ɗariƙin lati hiya aqwamu fid dunya wal akhirati, yani al-islam. Tafarkin wanda yafi kowane tafarki ƙarfi shine tafarkin addinin Musulunci. To wannan Alƙur'anin yana shiryatar da bayi zuwa wannan tafarki din. Banda haka shi ƙur'ani wa yubashshirul mu'minina, yanewa albishir mu'minai, allazina ya'maluna salihati, waɗanda suke aikata ayyuka na gari, cewa anna lahum, na gare su ajaran lada, shine sawaban kabiran mai girma, wa huwa aljannatu, shine aljanna.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Sannan wa yakbiru, yana ba da labarin annan lazina, lalle waɗannan, la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar ƙarshe, Allah ya ce a tadna lahum, mun musu tattali, mun musu tanadi gare su, azaban, azaba, aliman mu'limin, mai raɗaɗi, in matu ala zalika, idan suka mutu akan haka.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa yad'ul insanu bi sharri ala nafsihi wa ahlihi du'a bil khairi wa kana al insanu ajula. Shi mutum yanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsara shi, yakan yi wa kansa da kansa addu'a ta alkhairi, yakan kuma yi wa kansa da kansa addu'a ta sharri.
Ba dan komai ba, wa kanal insanu ajulan, shi mutum mai yawan gaggawa ne, me biddu'ai ala nafsihi, ga yi wa kansa da kansa addu'a.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce shi mutum yakan yi wa kansa addu'a ta sharri, yakan yi wa kuma yakan barin addu'a ta sharri ga kansa ga kuma ahalinsa, sai kuma ya yi addu'a ta alkhairi ga kansa ga kuma ahalinsa. Saboda shi yanda Allah ya tsara shi ajulan, mai yawan gaggawa ne, biddu'a'i, da yin addu'a, ala nafsihi. Waja'alna laila wan nahara ayataini famahawna ayatan laili waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisaba wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Ubangiji ya ce waja'alna laila, mu ne muka saka dare ko muka halicci dare, duhun daren shine laila. Wan nahara, mu ne muka halicci hasken rana, hasken rana shine nahara. Ayataini ai dalataini, masu shiryatawa, ala ƙudratina, akan cewa mu masu iko ne. Famahauna, sai mu shafe, ayatan laili ai alamatan laili da masana nurha, sai mu shafe haskenta. Waje alna, sai mu saka, ayatan nahari, alamar rana, mubsiratan ai mubassiran fiha, abin da mutum zai gani a cikinta. Akwai halittar da ita da daddare ta fi gani, da daddare ba, da rana ba ta gani. Akwai halittar kuma da ita da rana ne take gani, da daddare ba ta gani, sai dai da wani abu da zai taimaka mata wajen gani din. Wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mun yi wannan ne mu tafiyar da dare mu kawo rana, mu tafiyar da hasken rana mu kawo duhun dare, li tabtagu fihi ai li tadlabu fihi, domin ku nema a cikin wannan faralan, min rabbikum, baiwa daga wajen Ubangijinku, bil kasbi, da yin kasuwanci, shine aiki. A wali ta'alamu, domin kuma ku yi sanin, fihi ma, a cikin hasken rana da kuma duhun dare, adada sinina, ƙididdigan kwanaki na shekara, wal hisaba, da kuma hisabi, su ne lil auqati, lokutai. Allah yakan tafiyar da rana ya kawo dare, yakan tafiyar da dare ya kawo rana, don ta nan ne za ku iya gane cewa yau ana Litinin, jiya kuma Lahadi ta wuce, gobe kuma Talata ita ake jira. Wa kulla shay'in, Allah ya ce kowane abu, ya hataju ilaihi, wanda yake buƙatuwa zuwa gare shi, fassalnahu, mun rarrabe shi tafsilan rarrabewa, ya'ani bayyanahu, mun bayyanahu tabayinan bayyanawa.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Wa kullu ya jika.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wa kullu insanin, tunda Allah ya ce kulla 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 ko, wa kulla insanin, Allah ya ce kowane mutum, alzamnahu da'irahu, mun riga mun rataya masa takaddarsa a wuyansa. Wannan takaddar kuma babu ta yanda za a yi rabu da ita. Wani irin inji ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta a wuyan kowane bawa, mace ko namiji. Daga lokacin da mutum ya baro cikin mahaifiyarsa, to shi wannan injin yana da batiri, to daga wannan lokacin shi kuma zai kama caji.
Zai kama caji, zai kama caji. Idan namiji ne, batirin ba zai cika ba sai ya shekara 17 yana caji. To idan kuma ya cika, to shi kenan, babu wata rana kuma da zai sake yin wani caji, ya riga ya gama. To daga lokacin da za a fara rubuta wa mutum aikinsa, khairan au sharran, to wannan injin kuma zai kama aiki, zai dinga talbizing kuma zai dinga rakodin na murya. Kuma tare kake da wannan na'urar, kowa yana da ita a wuyansa. Duk inda ka gama sanɗarka, ka gama canja kayanka ka tafi, wannan na'urar da ita kake canjawa, da ita kake sanɗar, kuma duk tana naɗa. Ranar tashin alkiyama Ubangiji ya ce sai mu fito da wannan takardar. Shi ne kusa bi zikiri, abin da ya sa aka ambaci unuku, wuyaye, li'annan luzuma fihi ashaddu, domin abu ne in ka rataya wa mutum a wuya, to shi kenan wajen cire shi yakan ba shi wahala. Ma min mauludin, babu wani abun hauhiwa, yuladu, da aka haife shi, illa wa fi unuqihi warqatun, face a wuyansa akwai wannan takarda din, makatubun fiha, an rubuta kuma a jikinta tun kan a fara rubutun aikinsa, shaqiyyun am sa'idun, dan wuta ko dan aljanna. Allah ya ce wa nukhruju lahu, za mu fitan masa da ita wannan takardar, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, kitaban makatuban fihi amaluhu.
Haka ne malam.
A rubuce a jikin wannan takardar duk aikin da ya aikata.
Na'am.
To ita wannan na'urar, in ka ga cajinta ya ƙare ko na'urar ta daina rubutu, to sai lokacin da za a ce a ƙyala makara a ɗauko mutum. To daga nan batirin ya ƙare, ita ma kuma na'ura ta daina naɗar komai. Amma matuƙar da rai, to ita kawai naɗa za ta dinga yi, kuma tana talbizing ɗin duk abin da mutum ya. Ranar tashin alkiyama aka fito da takardar nan, su ko mala'iku suna da kwafinta a hannunsu. Allah zai ce to iqra kitabaka, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafin ka, kai da kanka za ka yi wa kanka da kanka hisabi. To bawa zai ɗauko wannan littafin, zai fara karatu. Akwai laifin da in ya gani zai ce zai tsallake. Za su ce to ka tsallake lamba ta 7, saboda suna da kwafi a hannunsu. Dole sai ka dawo ka karanta, ba abin da za ka tsallake. Kafa bi nafsikal yawma, yau ya ishe ka a kanka, alaika hasiban ko muhasiban, abin da za a yi maka hisabi. Man hitada.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce man ihtada fid dunya, duk wanda ya shiri a nan gidan duniya, fa inna ma yahtadi li nafsihi, shiriyar yana kansa, li'anna sawaba ihtida'ihi lahu, domin ladan shiriwan na gare shi. Wa man dalla fid dunya, wanda ya bata a nan gidan duniya, fa inna ma yadillu alaiha, ya bata ne akan ainihin son zuciyarsa, li'anna ithmuhu alaiha, domin alhakin shi za a rubutawa. Wala taziru nafsun, wata rai ba ta ɗaukewa, wuzira asimatun, ba ta ɗaukewa wata alhakinta ranar tashin alkiyama. Wasu kafirai za ka ji suna cewa duk abin da ya zamanto na saɓon Allah ne ku yi, ranar tashin alkiyama za mu ɗauke muku alhaki ɗin, da nakun da namun duk za mu ɗauka.
Na'am.
Naka ma ba za ka iya ɗauka ba, kuma she ka ɗauke shi. Yawwa. Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim.
Haka ne malam.
Ubangiji subhanahu wataala su ne suke cewa duk ku yi abin da za ku yi, wannan hamil ka ɗaya ku, za mu ɗauke muku alhaki ɗin.
Na'am.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل.
Yawwa, suke cewa ku biyo tafarkin da muka biyo, ba alhaki kuke jin tsoro ba, ku biyo, in mun je lahira za mu ɗauke muku alhakin. Allah ya ce ina, in dai har kuka bi, kuna da alhakin ku cikakke, su ma kuma suna da alhakin su cikakke.
Bambancin su da ku, za a ba su alhakin adadin mutanen da ta dalilin su ne suka halaka. Wiziran ukura ba ta ɗauka alhakin wata. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu kasantu za mu azabtar da wata al'umma ba, shine ahadan, wani mutum ɗaya, hatta na ba'asa rasulan, har sai mun turo musu mai gargaɗi, in asauhu, in sun saba masa, to daga nan ne kuma sai mu ɗauki mataki. Nubayyinu lahu ma yajibu alaihi, sai mu bayyana wa shi wannan mutumin abin da ya wajaba a gare shi, idan bai bi ba, to daga nan ne kuma za mu yi musu azaba. Kaga iya wannan ayar kadai idan ka ɗauke ta, ba ƙaramin kuskure ba ne mutum ya dinga ganin cewa iyayen manzan Allah suna wuta, tunda kowa dai ya yi ittifaki cewa sun zo zamanin tafiyar Annabi Isa kafin zuwan manzan Allah. To wannan kuma shi ake kira zamanin fatara, babu wani manzo da aka turo aka ce yayi wa'azi. Nan kuma Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina ahadan, babu wani mutum ɗaya da za mu yi masa azaba hatta na ba'asa rasula, sai mun turo masa ma'aiki ya ƙi ya bi shi. To iyayen manzan Allah wa aka turo musu? Kaga babu. Yawwa, to iya nan ma kadai ya kamata a ce an ba su kariya ko?
Na'am.
Yawwa, kuma ko da a kaddara ma misali a ce ma hakan ne ma, ba ma haka ba ne, Allah ya kiyaye. Yawwa, ba ma haka ba ne, Allah ya kiyaye. Menene ma amfanin yin magana akan wannan abun ma a wajen musulmi?
Gaskiya ne.
Kwata-kwata bai da amfanin komai in ka kalla ma. A wajen musulmi dai, a ce har aikin da za ka yi a musulunci ya ƙare har sai ka je ka tattauna akan iyayen manzon Allah. Har yanzu fa akwai garin da suna nan sallah suke amma ba su san farilla alwala ba. To me ya hana a tafi can gurin aje a karantar da su abin da ya zame musu wajibi? Me ba sai an tsaya ana tattaunawa akan irin wannan ba, in ma a ce haka ne ma. Laifi na babanka ma kana lullubewa, ka san kuma yayi, in ka ji ana tsegumi ranka ɓaci yake yi.
Na'am.
To balantana waɗannan wanda ga ayar Ƙur'ani ta ba su kariya kai tsaye. Ai muna ga abin da manzon Allah ya yi mana, in dai mun cika 'ya'ya, to kamata ya a ce ko da iyayensa ma 'yan wuta ne, to mu ma mu saka masa da alkhairi, mu je mu tsaya gaban Allah mu ce mu mun yadda a sa mu wutan, su a sa su aljanna.
Gaskiya ne.
Kamata ya a ce in dai mun cika 'ya'ya, abin da ya kamata mu yi wa Annabi Muhammad ke irin ƙoƙarin da ya yi mana, bai kamata a ce mun saka masa da wata magana wacce ba ta da daɗi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Wa idza aradna an nuhlika qaryatan.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Wa idza aradna, in ji Allah, an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Allah ya ce wa idza aradna, yayin da muka yi nufin an nuhlika qaryatan, ya'ani ahlaha.
Na'am.
Yawwa, ya'ani ahlaha, amma sai aka ce ƙaryatan, alƙarya ɗin, ya'ani mutanen cikin alƙarya ɗin, idan muka yi nufin za mu halakar da su, amarna mutura fiha, ai muni'i a mana'a miha ko muna'i miha kenan. Waɗanda muka ba su ni'imomi shine amarna mutura fiha, sai mu umarci manya-manyan shugabannin garin, sai mu umarce su da cewa su bauta mana, fa fasa fiha, su kuma sai su fita daga yi mana biyayya, fa karaju an amrana ko, sai su fita daga barin yi mana biyayya, an amrina, daga abin da muka yi musu umarni. To daga ba wannan lokacin su dama talakawa idan suka ga manya sun bi, to su kawai cikin sauƙi za su miƙa wuya.
Gaskiya.
To sai mu sa a cikin zuciyar wannan ru'asa ɗin manya-manyan, sai su bijire wa annabawanmu, saboda Allah yana turo annabawa ne mafi aksarinsu duk talakawa ne su yake turowa don ya jarrabi masu mulki da masu mukamai da kuma masu kuɗi. Idan muka turo suka ƙi, to fa haƙƙa alaihal qawlu bil azabi, sai wannan abin da muka faɗa ɗin sai ya sauka na azaba a wannan ita alƙarya ɗin, a jama'ar mutanen garin.
Fadammarnaha, sai mu halakar da ita, tadmiran, halakawa. Yawwa, az-zulmu la yadumu wa in dama dammara wa in dammara halaku. Az-zulmu la yadumu wa in dama dammara wa in dammara halaku. Shi zalunci baya dawwama, idan ku aka ci gaba da yinsa to kuma abin da zai biyo baya kuma halaka ne. Shine fadammarnaha, sai muka halakar da ita, tadmiran, halakarwa ta akidan ne ko? Ai a halakanaha, muka halakar da ita, bi hilaki ahliha, kaji ko? Saboda mun halakar da mutanen garin, wata karibiha, kuma mun rushe garin.
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Wa kam kasiran, da yawa, a halakna min alquruni, ai al'umamil mariyati, muka halakar da al'umomi waɗanda suke sun wuce, min ba'di Nuh, bayan annabi Nuhu alaihi salamu, ka adin wa samudin ko? Wa kafa bi rabbika, Ubangijinka ya isu shaida ne, bi zunubi ibadihi, da saɓan da bayinsa suke, khabiran ɗin ai aliman ne, basiran kuma mai gani ne, bi bawaɗini ha, da abin da suka ɓoye a cikin zukatansu, wa zawahiri ha, da kuma abin da suka bayyana, duk daidai ne a wajen Allah, yana ganin komai.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
In tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah. Idan kuka bayyana abin da yake cikin zuciyarsu kuwa zuciyarku ko kuka ɓoye, Allah ya san shi. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu ma nasha'u, amma fa liman nuridu, ma nasha'u kuma liman nuridu. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhuran. Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata, ya'ani man kana yuridu dunya, al'ajilatu huna ad-dunya, wanda bukatarsa kawai a kawo duniya a bashi, bi amalihi, aikin da ya so yake a sakan ka masa a nan ita ce duniya. Allah ya ce ajjalna lahu, sai mu kawo mu bashi ɗin, fiha, a nan gidan duniya ɗin, amma ma na sha'u, ma na sha'u, abinda muka so. Ba wai dan ya ce Allah ka bani duniya ba ruwana da lahira, kakka ban komai a lahira, bana buƙatar komai, kuma wai he mu bahi duniyar yanda yake so.
Na'am.
A'a, in yi hakan ma he ma na sha'u. Allah ya ce yanda muke so haka za mu bashi. Kaga kenan ka kalla ma to sabon Allah ma bai da amfani ke. Da a ce ma za a biya maka bukatan ne duk yanda kake so, ya ce to in ka ce ma ba kai ba shi a lahira, to an ji duk abin da kai masa, iya sallar da kai ƙwaya ɗaya zai baka ladanta a nan gidan duniya ka ci ka cinye. Ya ce amma fa ma na sha'u, akwai abin da kana so ɗin har ka mutu da burin shi amma ba ka samu ba.
Na'am.
Liman nuridu, ga wanda muke nufin mu kawo mu bashi ɗin. Sun maja'alna lahu fil akirati, sannan kuma sai mu sakan ka masa a lahira da me? Jahannama, wutar jahannama, ya salaha ayyada kulaha.
Na'am.
Zai shige ta mazmuman, yana abin zargi, madahoran ai madarudan anir rahmati, korarre daga barin rahamar Allah.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin wannan aya: wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa man arada al-akhirata, wanda kwaye nufin gidan lahira, wa hiyal jannatu, hine aljanna, sabanin man kana yuridul ajilata, shi wannan shi kuma sakamakon lahira yake nema. Wasa alaha sa'ayaha, Ai wa amala laha amalaha, ye aiki aiki irin wanda ya dace na a saka masa a lahira ɗin. Alla'iqu biha, kaji ko? Wanda ya dace da sakamakon lahira shine aljanna. Wa huwa mu'minun, yana mai ba da gaskiya da Allah. Fa ula'ika ai almawsufuna bima zukira kana sa'ayuhum mashkuran, aikin irin waɗannan mutanen abun godiya ne inda Allahi tabaraka wa ta'ala, a wajen Allah, ma'ana zai ba su ladan aikin da suka yi. Hiyal jannatu, ita ce aljanna.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Kaji ko? A Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana a wannan aya: kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ada'i rabbika wa ma kana ada'u rabbika mahzuran. Kullan min alfariqaini, kowanne daga cikin jama'an nan guda biyu, ko dai wanda suka ce a basu lahira a nan gidan duniya, ko kuma wanda suka ce a'a, su dai a basu lahira din, shine kullum kowanne daga cikinsu, numiddu nu'udi, muna bayarwa ne li ha'ula'i ga waɗancan, wa ha'ula'i kuma su ma waɗancan mu kawo mu basu. Ga wanda fa ya ce a bashi duniya baya buƙatar lahira, to Allah ya ce zai kawo duniyar ya bashi, amma gwargwadon yadda Allah ya yi nufi. To ko me ya mallaka a duniya bai isa, in duk Najeriya a ce babu mai yawan motocinsa na hawa, kowace mota ƙwaya ɗaya biliyan 100 ake sai da ita, to dole in ya tashi shiga dai ƙwaya ɗaya zai shiga. To kuma talaka wanda kuma ba shi da keke, in ya tashi tafiya Kano ko Bichi zai tsaya bakin kwalta ya tara, shi ma a kan wannan kujerar ƙwaya ɗaya zai zauna. Tun anan Allah ya fara nuna masa cewa ɗan bambancinsa da wancan ɗin kaɗan ne. Bai isa dan motar mai tsada ba ce ya tsalle daga wannan kujerar ya koma can, ya tsalle ya koma can. To direban sai ka ji yana sakawa a zuciyarsa, Your Excellency, ko lafiya kuwa? Dole sai dai ya zauna a guri ɗaya. To shi ma wanda bai da motar kuma, shi ma in ya biya ta haya ɗin, shi ma a guri ɗaya zai zauna. Allah ya ce muna kawowa ne mu ba kowa. Yanda wancan yake da gida ɗaya ko ɗaki ɗaya ko na haya, to shi ma mai gida 1000 dai bai isa ya kwana a gida guda uku ba. Dole sai dai ya kwana a gida ɗaya, a gida ɗayan ma a cikin ɗaki ɗaya. Bai isa dan gidan yana da yalwa ba ya baccin minti 3 a nan ya tashi ya tafi wancan ɗakin, bai isa ba. To wanda bai da ɗaki ƙwaya ɗaya ma, shi ma dai a gefe ɗaya zai je ya raɓe, shi ma a nan zai kwana. Haka ma abinci, idan ya ci abincin da yake so, wanda filet ɗaya in aka zuba masa a hotel ɗin naira miliyan 1 ne, ya ci abincin ya ƙoshi, to wanda yake jin yunwa talaka ya zo ya sai garin kwaki gwangwani ya ci, hima maganin yunwa zai masa. Shine kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ada'i rabbika. Kowanne muna kawowa mu bashi, da wanda yake son duniyar ita kadai da kuma wanda yake son lahira din, kowanne za mu kawo mu bashi min ada'i rabbika, kyauta ce daga Ubangijinka, fid duniya, a nan gidan duniya. Wa ma kana ada'u rabbika, ita kuma kyautar Ubangijinka bata kasantu ba a fiha, a nan gidan duniya, mahazuran, bata zamanto mamanu'an, abar hanawa, min ahadin, ga wani mutum ba. Ko kayi sallah ko baka yi ba, zai baka abincin rana, ya baka na safe, ya baka na dare, kuma ya kiyaye ka. Mala'iku suna nan suna bibiyar ka daga ka kwanta bacci, kuma za a sa su ci gaba da kula da kai. Ba wani ƙwaro da zai shiga hancinka ko kunnanka, duk suna kula da kai ko kana sallah ko ba ka yi.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. انظر, duba, kaifa, da kaka, faddalna ba'dahum ala ba'din, muka yi fifiko tsakankaninsu, fil rizqi, a wajen arziki, wal jahi, da girman daraja. Wal jahi, da girman daraja. Duk abin da za ka yi, wani kwata-kwata ba za ka kai shi daraja ba. Haka Allah ya riga ya faɗa a cikin wannan aya ɗin: unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din. Wani duk yanda za ka yi, Ko da mulkin kai irin nashi, inda ya mallaka ka mallaka, to amma za ka ga kuma kwarjininku ba iri ɗaya ba ne. Ba iri ɗaya ba ne. Sama da shekara nawa har yanzu 'yan boko masu mulki jinjina wasu Sardauna suke, shekara nawa suka yi mulki, amma ga shi mutum ya yi 8 bai kai kwatan kwatan abin da suka yi ba. Har kuma a tafi ɗin ba za ka kamo su ba.
Gaskiya.
A shine faddalna ba'dahum ala ba'rin, muka bambanta tsakankaninsu, muka yi fifiko wajen firriziki, wajen arziki, waljahi da kuma girman daraja. Walal akiratu, haka kuma lahira, akbaru, ita ce azamu, mafi girman darajatin. To a can kuma fifikon zai bayyana, a can fifikon zai bayyana. Aljanna ba iri ɗaya ba ce, gwargwadon darajar ka a wajen Allah gwargwadon girman aljanna kake. Wa akbaru tafadilan, sannan ita ce mafi girma a fifitawa minad duniya, akan duniya. Fayambagi lil insanil aqil, ya kamata ga mutum mai hankali al'i'tina biha, ya kula da lahira, duna gairiha, kuma bayan wata ta ita ce duniya.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد.